Amerika da Isra'ila sun yi wa Iran taron dangi, sun farmata da yaƙi a ranar 28 ga watan 2 na wannan shekarar ta 2026. To yanzu ba tarihin za mu koma ba, mutane sun riga sun ji abin da suka ji. Kamar yadda ka faɗa kuma, kafafe da dama sun yi min interview, ya danganta, watakila wani ya ji, wani kuma bai ji ba. Sannan kuma na samu dama na yi wata doguwar lacca ta awa 1 a Gombe a kan rikicin. Watakila in kun samu dama wani lokacin kwa saka masu sauraro. Yanzu ni zan fi damuwa da tarihi, am darasi, darasin da ya kamata a koya, saboda kowa yanzu ya riga ya ji kuma yana ji kullum. Gashi nan yan taron dangi sun yi wa Iran kaza, Iran ta rama da kaza. Duk wannan ana ji, don haka ba sai mun bata lokaci akan wannan ba. Amma wane darasi za mu koya? Watakila ko da guda uku ko huɗu, saboda mu samu mu taɓa wasu abubuwa. Ni a fahimta ta, darasi na farko shine cewar wajibin kowace ƙasa ce ta zauna a cikin shiri yanzu a halin da ake ciki. Idan ba haka ba, abin da i bayyana shine za a iya zaluntar kowace ƙasa aka ga dama a duk sanda aka ga dama. Duk sanda masu ƙarfi suka ga suna da wata buƙata akan wata ƙasa da suke ganin sun fi ƙarfinta, za su murƙushe ta su yi abin da suka ga dama. Babu doka. Tsarin da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya don a kaucewa haka ya faɗi. An mai da Majalisar Ɗinkin Duniya kaman ba ta nan. Watakil in aka koma tun daga kan yadda Rasha ta yi wa Ukraine, duk da cewar watakila sai an ce daga yadda su Turawan Yamma da Amerika suka yi ƙoƙarin su mai da Ukraine dandalin da za su ci zalin Rasha, amma da yake Rasha tana zaune cikin shiri, sai kawai ta yi abin da ta yi. Don haka watakila ma ba ita za a zarga ba, a'a, su da suka je Ukraine makwabtanta suka dinga jibge makamai, suna suka ƙoƙarin su kewaye ta don su farmata, ita kuma ta gabar ta far musu. Watakila in kuma ma ba hakan suke nufi ba, to dai ita tunda ta ji tana da ƙarfi, bari ta far musu. Kuma tunda Ukraine din ita ma tana da ƙarfi, har yanzu a Rashin ba ta samu abin da take biyan buƙata ba. Sai kuma a zo kan America, daga yadda ta shiga Venezuela a dare ɗaya ta kashe mutum 100, a lokacin da suke cewa za su zo Najeriya su ceci Kiristoci daga hannun Musulmi. Suka je Venezuela suka kashe Kiristoci 100, suka kama shugaban ƙasa Kirista da matarsa Kirista da ɗansa Kirista, suka tafi da su Amerika za su hukunta su. Amma saboda Ukraine ba ta cikin shirin komai, shiru kamar ma ba a yi ba. Watakila shi kenan yanzu an sa wa sabuwar gwamnati sharuɗin da za su tafi. Daman ƙararama Donald Trump ya ce lallai sabuwar gwamnati ta tabbatar ba ta sayarwa da kowa man fetur ɗin Ukraine ba sai America. So ƙarara ana yin abin da abin nan. Haka kuma da yanda aka cillo wa Najeriya makami ba tare da sanin shugabanninmu ba, amma saboda ba a shirye muke ba, ba a shirye suke ba shugabannin, suka fito suka ce wai suna sane da izinin su aka suka bannan bai isa ba, suka ruga a guje American, suka gurfana, suka yi godiya cewa an ci zarafinmu. Sannan kai biyan ba su ma tsaya iya nan ba, suka tambayi ko akwai wani abin da ake so su yi. Aka ce musu eh, su je su shirya, za a turo sojojin Amerika su karɓi harkar tsaro a ƙasar. Suka sake yin godiya.
Ko dai su ƙara koyar Su koyar da
suka dawo. Da Allah ƙyale ni Bashir in cashe musu ba, ƙyale ni ajiye wannan abin nan din nasu, abin nan naku, ya sunansa, balancing din. Abin da zaka fassara kenan ya faru. Kawai sun je sun gode, an ci mutuncinmu, sun ma ba da dan su zauna a kan mulki, ko akwai wani abu kafa a sauke su daga mulki, ko akwai wani abu ma ƙari da ake so, aka ce eh, za a turo sojojin America.
Kuma aka turo su, aka nuno mana hoto, an karɓi manyan jami'an tsaron mu, shugabanni sun karɓe su, shikenan sun shiga abin da suka shiga. Ba mu san a inda suke ba yanzu. Kawai sakamakon abin kawai muke gani cewar harkar tsaro tana ta daɗa taɓarɓarewa, kuma sojojinmu ana ta daɗa halaka su. Kawai sakamakon da muke gani kenan. To watakila wannan jin daɗin wannan ta sa Trump ya zaci Iran ma haka take, saboda haka ya kai mata farmaki. Ita kuma ta nuna cewa a shirye take. Saboda haka duk wanda a fahimta ta, duk wanda yake da zuciyar wato kyamar zalunci, ya ji cewar in an zalunci wani ba daɗi, to Iran ta faranta masa. Bayan duk zaluncin da aka yi muna a idanmu muna gani, watakila saboda an san za a farma Iran, an san watakila mai zai wahala samu, don haka Amerika ita ta fara kare kanta, ta kame rijiyoyin man Venezuela, ta kame na Najeriya a hannunta, sannan ta taɓa Iran. Yanda in ta sami yadda take so, to in bata samu ba, ragowar duniya su sha wahala, ita kuwa manta da bai fito daga zirin Hormuz ba ta same shi, ta mai da shi a Venezuela da Najeriya. Wataƙila abin da suka tsara wa kansa kenan suka yi. Saboda haka a wannan shine darasi na farko, cewar in ka zauna ba shiri ka zama kamar Venezuela da Najeriya, don rashin shirinka ba zai sa a tausaya maka ba, rashin shirinka ba zai sa a ce tun da kai mai rauni ne ba, a'a, za a ma daɗa jin daɗin murƙushe ka ne. In ka zauna cikin shiri kamar Iran, to a dinga shakkar taɓa ka. In kuma an taɓa ka, a zo ana neman to ya za a yi a wanye lafiya, ya za a yi, an riga an yi kasada, an yi ganganci, to yanzu ta yaya za a fita da sauƙin kunya? Saboda haka wannan shine abin da darasi da za a iya fahimta daga wannan al'amarin, cewar taɓa ƙasar da take a shirye jidali ne. Kuma nau'in zaluncin bai tsaya akan wai a far maka haka kawai ba. Yanzu idan ka kalli hujjojin ko sharaɗin da Amerika take shimfiɗawa akan cewa to yanzu suna so a daina yaƙin nan, amma ga sharaɗi, wai Iran ta ruguza duk makamanta, kuma ta yi alkawarin ba za ta taɓa yin makami irin wanda Amerika da Isra'ila suke da shi ba har duniya ta tashi.
Makamin ƙare dangi.
Eh.
Na nukiliya.
Eh, tunda su suna
Missile.
Su suna da shi, missile din ma da ake kaiwa a rusa shi, a rage karfinsa, kada ya sake wuce ya Iran, kada ya sake shiga wata ƙasar makota. Sannan kuma makamin nukiliya da Isra'ila take da shi, kar Iran ta yi alkawarin ba ita ba za ta yi shi ba har duniya ta tashi. Wani irin hauka ne wannan? Wani irin zalunci ne wannan? Cewar wajibin kowace ƙasa ce ta kasance cikin shiri saboda yanayin zalunci da ake ciki a duniya. Kuma Iran ta nuna cewar ta yi shiri tsawon shekara 40 ɗin nan da aka kakaba mata takunkumi. Ashe irin ta China ta yi, tana nan tana ta yi shiru, tana ta gina ƙasa da kuma kai hanyar yadda za ta ceci kanta da abu zai faru irin wannan, kuma ga ya faru. Saboda haka kuma babban abin da mutum zai nazari cewar na shirin shine ilimi. Ga alama sun ba ma ga alama ba, abin da ya tabbata sun gina ilimi, domin sai yanzu alkalma suke fitowa cewar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take sa ƙasashe akan suwaye a gaba akan harkar ilimi, suwaye a baya. To makin da aka baiwa Iran ya ɗara na Amerika, domin Amerika na magana suna da kaman kaso 95 cikin 100 na matakin da ake so na ilimi. Iran tana da kaso 97 zuwa da 8 na ilimi. Saboda haka ilimi ne farkon abin da yake gina al'umma. Kuma wannan ilimin an ga alamunsa, wannan makaman kai kasan da ilimi aka yi su, duk da cewar akwai haɗin gwiwa na irin su China da Rasha, amma sai kuna da masu ilimin da za a yi haɗin gwiwar da su, sai kuna da 'yan ƙasar da za su yi abin da aka sa su, Saboda suna da ilimi.
Ba kuma za su fitar da sirrin ku ba.
Sai kuna da kishin ƙasar da ba za ku fitar da sirri ba, kuma sai kuna da ilimi za ku samu wannan kishin ƙasar. Saboda haka daga ganin wannan makaman, daga ganin wato irin matakan da Iran ɗin take ɗauka, ko rufe zirin Hormuz ɗin nan, ka san aiki da ilimi aka yi. Sun san amfanin wajen, sun yi nazarinsa, sun hararo cewar wata rana ƙila a taɓa su. Sun san tun da Allah ya ba su shi, saboda haka sun san ga irin yadda za su yi a zo ana roƙonsu Allah annabi cewar an tuba. Saboda haka shi kansa da ilimi aka yi, ko kuma sharuɗan da suke sawa su za ka ga na ilimi ne da kuma hankali wanda da kuma ma imani. Domin in mutum yana da imani da za ka tarar yana da sauƙin zalunci. Yanzu a madadin wancan sharuɗan biyu na Amerika da su aka samu su, ku rusa makamanku, ku yi alƙawarin ba za ku yi irin namu ba, kuma wai har abada ma, wato shikenan ko me za a yi muku, ku ka ku kare kanku. Su kuwa Iran sai suka ce tunda ba su suka takali kowa ba aka far musu, a biya su haddi. Sannan na biyu, a yi musu alkawarin ba za a sake far musu ba gaira ba dalili ba. Kaga wannan akwai hankali, akwai ilimi, akwai imani a cikin al'amarin. Saboda haka sai mutum ya yi irin wannan shirin, kuma ba ta sauƙi ake samun wannan ba, sai da 'yan ƙasa suka jure wa wasu wahalhalu, sai da shugabanni suka kauce wa son zuciya da son rai da haɗama da son tara abin duniya. 'Yan ƙasar suka fahimci dan su ake su kuma sai suka goya wa shugabannin su baya. Saboda haka mu yanzu a Najeriya, yadda za ka rasa daga ina ne ma matsalar take. A'a, shugabannin su sun ƙi mai da hankali sai abin da ya kamata. Su kuma 'yan ƙasa, banda tsinewa shugabanni da la'antarsu, su haɗa wani lokacin da masu ƙaunarsu da masu musu ta'adi da waɗanda su kullum a cikin ƙoƙarin kare musu haƙoƙinsu suke, duk a haɗa a zagi kowa, a ci mutuncin kowa. Shikenan Allah ya jarabce mu, shikenan muna tsinewa shugabanninmu, suna tsine mana. To wannan sai an san cewar wannan yana tafa, cewar in kuna so ku zama ƙasa masu shiri da za a shakka far muku, to sai shugabanni sun zama nagari, kuma sai mabiya sun zama nagari, sai sun yadda za su bi shugabanci, su kuma shugabanni sai sun yadda shugabancin za su bayar. Wannan kenan. Abu na biyu, za a lura cewar wajibi ne a yi ƙawance. Za a lura duk gadara Amerika da wani ɗan jarida ya tambayi Trump me yasa suka Amerika take irin wannan abin da ta yi a Venezuela, ya za a farma ƙasa mai yancin kanta? A Trump cewa i saboda muna da ƙarfin da za mu yi. Ka ji gadara da galatsi. To amman da ita bo Iran, sai gashi yana roƙon ƙawayensa ya kamata 'yan NATO su taho, bayan daman kuma sai da ƙawance da ƙasashen Larabawa da suka kewaye Iran, sannan kuma ike sake gayyato wasu ƙawayen don a taimake shi. Ita ma kuma Iran ɗin kamar ta san haka za ta faru, tsawon shekaru tana ta gina ƙawaye. Tana da ƙawaye a Lebanon, tana da ƙawaye a Syria, tana da ƙawaye a Iraki, tana da ƙawaye a Yemen. Ita ma ta kewaye Isra'ila da ƙawaye, kai ta ma kewaye ƙasashen Larabawan da waɗannan ƙawayen. Ta gina shi an ci a zukatansu, ta sa wato waɗanda suke a shirye su mutu akan ƙasarsu, saboda suna jin addini suke yi. Wataƙila ni kuma na tunanin Iran ɗin suna gina shi an cin ne saboda su kare siyasarsu, su samu magoya baya a ƙasashen da ba lallai yarensu ɗaya ba, ba ɗabi'unsu ɗaya ba, ba al'adunsu ɗaya ba, amma suna da buƙatar kuma ƙawaye. Kuma Larabawa ba ƙawayensu ba ne, don ba ƙabilarsu ɗaya ba, ba jinsinsu ɗaya ba, Ba ɗabi'unsu ɗaya ba, ba tarihinsu ɗaya ba. Don haka ta yaya za su sami wanda za su iya riƙewa a matsayin abin nan? Sai ta amfani da addini. Saboda haka suka gina Shi'anci a waɗannan wuraren, ta yadda duk motsin da suka yi suna da ƙawaye. Saboda haka Najeriya da da take ƙoƙarin ta faɗa da maƙwabtanta, wannan shine darasin da nake magana, da take neman ta faɗa da to gina ƙawance ake yi saboda wata rana, ba ɓatawa kake yi da maƙwabtanka saboda kana jin kai babba ne, ba yadda za a yi da kai ba. Duk girman Amerika gashi tana yawon neman ƙawaye. Ita ma Iran ɗin, duk girmanta a wannan yankin da duk shirin da ta yi, amma sai da ta nemi ƙawaye. Kai, ƙawancen ma da take da shi da China da Rasha, shi ma ya ishe ka abin nan. Shi yasa in ka kalli wato rigimar ta mahanga ɗaya tak, sai kai kuskure. In ka kalle ta ta mahangar addini kaɗai, to ba abin da za ka dinga gani wanda Shi'a da Sunni, Shi'anci da Sunnanci. Amma kuma China babu ruwanta da Musuluncin. Hasali ma mu Allah ce mana da Yahudi da mushrikai, kamar irin su 'yan China kenan, sun fi ƙin mu akan waɗanda suka ce su Kirista ne, wato America. Ko American tun da sun ce su Kirista ne, duk ƙiyayyar da suke mana ɗin nan, in China ta samu dama sai mun ga abin da ba mu taɓa tunani ba, saboda waccan ayar ta Ma'ida. Saboda haka kenan ashe ba don addini suke taimakon Iran ba, a'a, don biyan buƙatar kai. Saboda haka kowace ƙasa sai ta duba ta ga mecece ta buƙatar, da wa za ta ƙawancen da za ta samu kariya. To wannan shine a darasi na biyu. Darasi na uku, wajibin gwamnatoci ne su nemi haɗin kan al'ummarsu, domin da Iran ba ta da haɗin kan 'yan, duk da cewar an samu matasa waɗanda wanda Amerika sai da ta fara bi ta kansu, ta sa su su zanga-zanga don su kifar da gwamnatinsu, saboda kasan kai tarihi da daɗi yake. An san shi yasa suka so su cuce mu, su hana koyar da tarihi a abin nan. Allah ya kiyaye aka dawo da shi. Kasan da suka shekara wajen 800 suna yaƙi da daular Usmaniya, suka kasa da ita, sai suka ƙulla zanga-zanga a tsakanin musulmi a ƙasashen Larabawa. Aka yi zanga-zanga cewar ba a yadda Turkiya ta zama ita ce shugabar daular Usmaniya ba. Wannan zanga-zanga ce ta kada daular musulmi suka kama. Shi yasa duk sanda suke so su cuci wata ƙasa, sai su sa 'yan ƙasar su yi mata zanga-zanga. Lokacin da suke so su cuci China, 'yan ƙasar suka sa suka a shekarun 1660, 'yan ƙasar suka sa suka yi mata zanga-zanga. Shikenan sai Ingila ta zo da France suka zo cikin sauƙi suka yi wa abin da. To shine har yau formular da suka riƙe kenan.
Haka kai wa Gaddafi.
Haka aka yi wa Gaddafi.
Haka aka yi wa Hosni Mubarak.
Haka aka yi wa Mubarak. Haka aka yi wa ko Gaddafi ma.
Yemen.
A'a, Iraki.
Iraq, Saddam Hussein.
Ko shi sai da aka samu haɗin kan 'yan ƙasar da in an American da jiragen saman ƙawayenta suka yi lugudan wuta, su kuma so matasa da bindiga a hannu, sai kuma su bi layi-layi suna cewa sun kwaci wuri kaza. Suka bi shi har abin nan rariyar da ibi ya ɓuya, suka bi shi, suka janwo shi, suka halaka shi. Haka suka haka kuma suka yi wa Gaddafi. To shine suka so su gwada a Iran. Shine waɗannan matasan da ba su san tarihi ba, ba su san daga inda aka taso ba, da suka tayar da zanga-zanga. Allah ya sa shugabanni suka fi ƙarfinsu. To kuma yanzu saboda kishin ƙasa, tun da daga waje aka kawo musu yaƙi, sun dunkule a bayan ƙasarsu, sun dunkule a bayan shugabanninsu. To in gwamnati ta sake kullum 'yan ƙasa suna Allah wadare da ita, in wani abu ya same ta, ba mai tausaya mata, ko daga gida ko da kuma. Shi yasa ɗin da aka cillo mana makami suka ruga suka je suka yi godiya, saboda sun san ba su da goyon bayan 'yan ƙasar su da za da in sun yi rigima za a goya musu baya. To kuma abin da ifi maka sauƙi da ka tafi Yardar waɗansu su zo su kare ka, gwanda ka nemi yardar waɗanda kake shugabanta, 'yan ƙasarka, shine za ka ji daɗin mulki, shine za ka fi ɗorewa a kan mulkin. Wataƙil darasin da zan takaita a kansa shine, kusan na ma faɗe shi a baya, amma sai dai jaddadawa, cewar wajibi ne a riƙa yin aiki da ilimi. Amma tun da na faɗe shi, bari mai da gurbinsa da cewar kuma wajibi ne a san cewar duniyar a dunkule take. Shine dalilin da isa wani al'amari a wani ne wata duniya zai shafe ka ko baka ji ba, baka gani ba. Farko farko ana farma Iran, ɗaya daga cikin interview da na yi wa wata tashar ita ce, to sai mu dage da addu'a, saboda yanzu abin zai shafe mu ba gaira ba dalili. Ɗan jarida ce, saboda me? Na ce saboda ba matatun man mu ba sa aiki, za a wayi gari mai yayi wahala a duniya saboda an taɓo Gabas ta Tsakiya. In yi wahala, kuɗinsa zai tashi. Matatar man Dangote dole ta siyo mai daga waje da tsada, don haka sayar mana da tsada. Idan muka ce mu ba mu yadda ba, Dangote baya tausayin mu, kaza kaza, ijiyo in ya rufe matatar, tunda yana da wasu kasuwancin daban, ya mai da hankali wani waje, layukan mai za su dawo mana irin na shekarun baya, a zuwa ana kwana a wuni a layi ana neman mai, a shiga tashin hankali, a shiga wahalar da ta fi ta jurewa ƙarin da zai mana. So wannan shine kuma abin da ya faru. Sai gashi nan sun janwo mana, tunda ba mu da matatar mai da yake nan, tunda manmu da yawa mun yi jingarsa, mun ci bashi, biyu kenan, tunda Amerika yanzu ta tsorata shugabanninmu, ta shigo da sojojinta, don haka in ta ji tana buƙatar mai za ta karɓa, sai ya ishe ta, sannan ta ba mu ragowar mu biya bashin jingar. Ɗan abin da ya ragu, in za mu iya taci matatanmu za su yi amfani da shi su yi, wanda duk in ka tattara ba zai biya mana buƙata ba. Shi yasa dole aka bayan matatar Dangoten aka ce a shigo da mai daga waje. In aka shigo da shi a tsadar da ike, kuma a sayar mana da tsada, kuma i koma kan kayan abinci, saboda sufuri ya tashi, da kayan cefane da duk sauran kayan amfani. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Baka ji ba, baka gani ba, wasu su janwo maka. Amma idan kana zaune cikin shiri, to za ka ga wannan abin da sauƙi. Domin BBC ta yi survey, wato ta yi bincike ta ga ta yaya wannan yaƙin na Iran ya shafi sauran ƙasashe daban-daban. Ta samu akwai ƙasashen da su saboda sun yi tanadi, talakansu ba su ma san man ya tashi ba. Wasu kuma ɗan tashin da i ɗan kaɗan ne saboda tanadi. Inda kuma ba tanadi irin Najeriya, tashin da i mai yawa ne. Saboda haka wannan shine gaskiyar al'amari da yanda ba yadda za ka yi in banda ka zama cikin shiri mai kyau.